Al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim ya ruwaito shi kamar yadda muka ji. Kuma kamar yadda nace gashi daga cikin fa'idar da yake nuna mana, ashe suratul baqara na korar shedanu a gida. To amma in ka karanta suratul baqara, ka karanta suratul baqara, sai kai ihsas kake ji cewa lallai a gidan nan akwai shedanun aljanu, to ya za ka yi? To sunna ta zo da yadda ake kora aljanu daga gida. Gaskiya na farko akwai aljanu, wannan kam duk musulmin da bai yarda da cewa akwai aljanu ba, ko limami ne shi ko wane ne shi, kaulan wahidan ya zama kafiri, kafiri irin Fir'auna da Hamana. Ya kamata a fahimci wannan, domin Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai aljanu, sunna ta tabbatar akwai akan cewa akwai aljanu, sannan kuma waƙi ya tabbatar cewa lallai akwai su. Dan me? Dan an ga irin abubuwan da suke aikata, kuma kowa ya san dan ta sai a ce ai wannan aljanu ne, wannan jinnin sun taba shi, wannan kaza, wannan kaza. Don haka la sabila laka ila inkari wujudil jinni, ba yadda zaka kai musun cewa akwai aljanu. To in ya faru akwai aljanu a gidanka, ya za ka yi? Ta hanyar kana ga ai ane maka sace-sace, ka rasa yadda ake sace-sacen nan, ta hanyar wannan yaro yau ba lafiya, wannan ba lafiya, kaza, mas'aloli ga sunan duk an rasa yadda za a yi. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna sai ainihin a samu ruwa. Dole gidanka ya zama ba shirka tukuna, sai ba laya gidanka, ko ta uwarka ce sai ka ɗauke ta ka ƙona ta. Ya kamata ka fahimci wannan, ba a haɗa musulunci da shirka. Laya da guru da kambu da kafi da duk wannan kafirci duk baki ɗaya, da duk wani magunguna na hayaƙe-hayaƙe, duk sai ka tattara su ka cusa su wuta ta ƙona su zahiran. Kuma kar ka ji a jikinka ko kaɗan in na ƙona laya wani abu zai same ta, fara zama kenan kai ma. Ka ƙona ta kai tsaye yadda ka san kana ƙona jaridar takarda. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Sannan sai ka samu ruwa, sai ka saka hannunka na dama a ciki. Idan da yamma ne za ka yi wannan abu, sai ka ce bismillahi amsaina billahi allazi laysa minhu shay'un mumtana, wa bi izzati llahi allati la turamu wa la tudam, wa sultanillahi almani nahtajib, wa bi asma'ihi alhusna kullaha a'idhan billahi min alabalisa, wa min sharri shayatin aljinni wal ins, wa min sharri kulli mu'linin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakminu bin nahar, wa yakminu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara, ومن شر إبليس وجنوده, أعوذ بما استعاذ منه إبراهيم وموسى وعيسى, ومن شر ما يبغي. Sai ka karanta ayatul kursi, ka karanta suratul safat, ka karanta suratul jinni, ka karanta suratul Rahman. Hannunka yana nan a cikin ruwan, ba a ce ka tofa ba, cewa aka ka saka hannunka na dama kawai a ciki. Kai waɗannan abubuwa duk gidan abu a yayyafe shi, duk ɗakin abu ko ina yadda ɗakin yake, shimfiɗa gado ɗin nan tana nan da matashin ka, yadda komai yake, ba jiƙawa za a yi sharkar ba, kawai yayyafa za a yi, ko ina za a bi, ban ɗaki da sauransu za a ɗaɗɗaure duk waɗannan wurare da ake tsammanin najasa, sannan abu a yayyafa, shikenan Allah so. Wannan ya zo daga al-Imam Shafi'i, yana nan a cikin littafin Al-Wabil Sayyib na Al-Hafiz Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya. In baka da Al-Wabil Sayyib, tafi ka je ka duba littafin Wiqayatul Insani min Al-Jinni wash-Shaytan da sauran littafai ga sunan da ainihin aka rubuta. Al-Ilaj Rabbani fi ilaj mass sihr shaytani da sauransu. Jama'a mun fahimci wannan? To kaji yadda sunna ta nuna ake koran shaytani. A zamanin Imam Shafi'i ne aka samu wani gida, gashi nan zaka ga mutum ya gina katon gida, sai a ce ai da ka shiga gidan sai ka ji an hau dukanka. Gaskiya ne haka na faruwa, ba canfi ba ne, ba tsafi ba ne, aljanu ne suna mallaka wurin, aka zo aka tashe su, aka zo aka yi gidan, sai su bari ku gama ginin, kuna gamawa sai su zo, duk wanda ya shiga sai su yi ƙoƙarin nakasa shi. To ya za a kore su? Laya za a kawo? Guru za a kawo? Malam mai 80 za a kawo? A'a, ga abin da aka ce. Imam Shafi'i ya ce da suka zo aka yi wannan, duk aka bi aka yayyafa. Imam Shafi'i ya ce sai wannan malami da aka sa shi wannan abu, sai ce sai ya rinka jin suna cewa wani kana kona mu, za mu gudu mu baka wuri, za mu gudu. Shikenan ya zauna lafiya. Mu mun jaraba mun ga haka, ba shirka babu bid'a 100%. Ai an fahimci wannan da kyau ko? To wannan gashi nan sunna ce ta kawo shi, yasa waɗannan guraye da laya da kambu da guraye da waɗannan matsafa duka ba musu abin su. وقد ترجم البخاري للحديث الثالث بقوله، حديثنا uku daga cikin waɗannan da muka kawo wannan kenan. To Bukhari ya kawo mishi kai, yayi mishi kan babi, ya kawo babi ya ce babu karahati salati fil maqabir, babin da ke magana akan karhanta sallah a makabartu.
Wa bayyana wajha zalika al-hafiz fi sharhihi. Al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhin shi da yayi sai ya bayyana fuskar yadda za a yi wannan hadisi ya samu shiga ƙarƙashin wannan. Faqala ma mukhtasaruhu, ga abin da al-hafiz ya faɗi a taƙaice. Inna ma abin da zan jawo hankalin mu a nan abu guda ne. Wallahi al'azimi, duk harkan nan da ta shafi aljanu sai ka tsarkake zuciyarka tukuna. Wallahi in ba haka ba ka kaɗe. Sai ka tsarkake zuciyarka, babu shirka, babu bid'a, sannan sai ka gyara akhlaq, ɗabi'unka, sannan sulukinka, sannan ibadat ɗinka. Dan in ka yaudari mutane, zaka iya yaudara Allah ne? Ba za ka iya yaudara Allah ba. Allah ne dama zai taimake ka ya zan ka firgita su, amma ba ƙarfin jikinka ba. Waye kai? Mun fahimci wannan? Aljani iska ne, kuma Allah zai iya ɗora shi akan ka, abu ne mai sauƙi, amma in ka kiyaye dokar Allah shikenan. Kamar yadda Sayyidina Umar yin wasiya ga su Sa'ad sanda zai tura su za su yaƙi, ya ce ku sani da cewa waɗannan kafirai sun saba wa Allah ne, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ku je ku kashe su, ku zub da jinin su, ku kwashi iyalinsu da komai nasu. In kuma kuka zama fasikai masu saɓan Allah, Allah zai zare hannun shi na taimako tsakaninku, don haka in sun fi ku tattali da makami sai su hallaka ku. Saboda haka wannan aljani da ya zama shaidani, ya zauna gida yake zalunci, ko ya zauna jiki yake zalunci, fasiki ne, shaidani ne. Kai ma an ka zama haka shikenan, sai Allah ya zara hannun shi, ya fi ka ƙarfi, sai nasara a kanka, ya cutar da kai ko ya cutar da matanka ko ƴaƴanka ko dukiyarka ko wani abu. Ai mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa waɗannan harkoki harkoki ne waɗanda yake lallai ne in kana son ka shige su. Eh, dama dukkan musulmi dole ya gyara ɗabi'un shi, amma in kana son ka shiga wannan harka, to kamar yadda ka san yaran sakandare ne aka zuba su form 1, 2, 3, to daga lokacin nan za a fara tattalin suwaye za a saka su a sciences, ajuzuwan da ake kimiyya da fasaha, suwaye za a saka su a technical class, suwane ne za a saka su a ajin da ake koyan zaman office da sauransu, su ne accountant, su ne kaza. Daga lokacin za a fara tattalin su, tare da cewa dukkan su dama dai ana buƙatar su san ilimi a jumlace, amma duk wanda ke son ya shiga ajin da zai kimiyya da fasaha sai ya samu wani.